Son shi shine zaki zauna kina ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Sarauta ya salkaka ma Allah da godiyansa ko da yabonsa. Sarautan Allah ya sarauta ya salkaka ma Ubangiji wanda yake mai girma. Shine wanda ya fi ki waƙa, shine wanda ya fi ki doki ki wani firan da bai dace ba. Yasa farko mun yi magana muka ce halshe, idan kika iya sarrafa halshe, kika iya juya halshe, she zo miki sanadiyan samun daraja da samun kusanta da Allah. Don halshe nan bai kamata mutum ya sake halshen shi ya yi ta faɗin magana haka kawai ba. Ba kowane magana je zo ne ki saka bakinki ciki ba. Wanda yake mumini mai kusanta da Allah, maganan da bai gano shi ba ma bai shiga. Wani magana ma ya gano kama ya kamata ka kau da kai. Barin faɗin shi shine mafi alkhairi. Kisa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cikin wani hadisi ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayra aw liyasmut. Yace wanda ya kasance ya yi imani da Allah da ranan ƙarshe, to ya faɗi alkhairi ko kuma ya yi me, ya yi shuru. Idan zaki buɗe baki ya zama magana zaki faɗi alkhairi, ko ki ce subhanallah, ko ki ce astaghfirullah, ko ki ce la ilaha illallah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rasul sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda za ta faɗi kalman nan ko wanda zai faɗi wanga kalma sai a bashi lada 10. Kika ce subhanallah za a baki lada 10. Kika ce walhamdulillah za ce lada 10. Kika ce Allahu akbar za a baki lada 10. Za a kuma fito miki da siru a cikin aljanna. Ambatan Allah la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Idan lamari ya ishe ki ya matse ki cikin rayuwa, ki ce la haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Ambatan Allah kowane lokaci. Lokacin da harshenki zai nemi yayi gulma ko ya faɗi maganan wani, sheki doki ki mai barin dokin yi salkakan Allah. Barin yi salkakan Allah da in doki in faɗi magananta, za ki yi magananta ko za ki yi maganan shi, ba ki da lada, sai dai Allah ya doki ladanki, sallanki da kika yi ya doki ya bashi ne, to ko a bata ne, gara ki lazimci ambatan Allah. Kuma ambatan Allah tana nasar da zuciya. Ambatan Allah yana bari zuciyar mutum ya samu nasuwa. Kowane lokaci kina cikin kwanciyar hankali. Kuma duk lokacin da za ki sake harshenki kina ambatan Allah, ya zo ya kai wani lokaci harshenki zai ta yin wahala da maganan mutane. Muna da wasu mutane idan suka zauna tana kafa duwawunta da ta zauna maganar yar uwanta za ta doko. Ai baki ji wacce ta yi kaza ba, baki ji wacce ai ta yi kaza ba, ai na san arina, ai na san haka ko zai faru, ai magana kaza, ta doko magana gidan, ai wani kwanan gama na ji shi da matan shi, ai a to ai mun gan su, ai wacce na ji kwanan ga ita da kishiyanta ba daɗi, wacce kwanan ga ba ku ga ta yi baki ba, wacce kwanan ga ba ku ga, a to an ishe mu da arzikin karya yanzu kuɗi ya kare. Yar uwa, ba ruwanki da maganan wani. Idan kina son irin waɗanga ciwo ya fita tare da ke, lazimci ambatan Allah, lazimci ambatan Ubangijinki, ya zama bakin da zaki ta kiran, zaki ta ambatan Allah kullum, wallahi zai zo ya kai yar uwa zai ji kunya, wannan baki ya ji kunyan maganan mutum. Kin zo ma baki son wata ta zo miki, inda ta zo miki da wani maganan wani ne, gara ba ta zo ba, ranki je zo yayi ta ki. Domin yin maganan wani nan cin muna lokaci ne, cin muna aikin kirkin mu ne. Kin yi wahala kin tashi kin yi sallah, kin yi wahala kin yi azumi, Kin yi wahala kin yi sadaka, kin yi wahala kin yi, kin yi da zaman ki lokaci kadan za ki doko maganar yar uwarki ki dora kan faifai ki zauna kina faɗi, kamin ki tashi sallolin ki duka ya kare. Wai kiyama wasu bayan Allah sun zo su kai suna ce Allah ya nuna musu ga wani lada da yawa kamar tudu, sha ce ga ladanka ko ga ladan ki, je ki ɗauki. Sai bauya ta ce, ya Rab, ni ban yi wanga aiki ba fa. Sallah ce ba ke kika yi ba, mutane suka tara miki. Maganganunki da mutane suka zauna suna ta yin nan su ne su aka doki sallolinsu da azuminsu da kayansu aka tattara aka baki ki je ki kwashe. Shi yasa in mutum ma zai ta zauna yana maganan ka, yar uwa, ke shagala da kanki, shagala da kanki, ki ji da kanki. Yan waye, mu zamo masu ji da kanmu, mu yi ta tunani me za mu tara ma gobenmu, mu yi ta tunani me za mu tara ma kamin mu mutu, mu yi ta tunani wani guziri muke da shi kafin ranar da mutuwa zai zo mana. Wanga shi zai bari kowane lokaci in ban iya karanta Alkur'ani ba, ko da kin iya karanta Alkur'ani ma, ana son ki a ce kina karantawa, ana son ki a ce kaman kina ambatan Ubangiji. Bayan kin yi Kur'ani, ki yi ambatan Allah don ki samu lada. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, masalul ladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu masalul hayyi wal mayyit. Yace kwatancin mai ambatan ubangijinsa da kwatancin wanda bai ambatan ubangijinsa, to kwatancin rayayye ne da matacce. Duk mai ambatan Allah kullum yana samun wani abubuwa ne yana karuwa, kamar yadda mamacin ya mutu komin shi ya gunce, ba komin da ke kuma kai mai ko bai don bai sallah, bai yin azumi, bai yin zaka, sai dai wani abin da ya bari baya, sadakatar jariya wanda ya aje shi ne wanda yake zai ta kaiwa gare shi. Amma afta wannan aikin da mutum zai yi a aikace kamar yana raye ne babu shi. To haka ne kwatancin mai ambatan Allah da kwatancin wanda bai ambatan Allah. Shi yasa idan kina so ki zamo kwatanci irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta, to yar uwa, shigalar da kanki da subhanallah, astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih. Kaman bayan a ce da safe, idan bayan kin kare sallah, in kika kare, akwai azkarin ma da aka ajiye mana ambatan Allah da zaki yi. Ki karanta Ayatul Kursiyu. Bayan Ayatul Kursiyu ki kawo Nas, kulawuzai, Nas da Falak da Kul Huwallahu, ki yi su so uku uku. Bayan kin kare sai ki kawo wa'annan sauran wa'annan ambatan Allah nan da aka ce mu yi. Akwai su iri iri, insha Allah mun zo mu kai kanshi muna karanta shi guda guda ko za mu samu dace a ciki. Shi sa mu yi ƙoƙari yau uwa, yar uwa, kaki zamo mai kiwuya, kaki domin shetan shi kowane lokaci inda zaki bi ki samu lada bai so wurin, inda zaki bi ki samu laifi wurin ne yake so, inda zaki je ki samu laifi wurin yake baki kwazo. Amma Allah yana gaya muna cikin Alkur'ani sa mai girma ya ce, allazina amanu wa tatma'inna qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah ce waɗanda suka yi imani da Allah suka kuma nasar da zukatansu da batun Allah. Waɗanda suka yi imani, yani bayan imani da Allah, shi ana son ka kai mai ka nasar da zuciyanka da ambatan Allah. Sai Allah ya tambaya, shin ba ambatan Allah ne ke ba zuciya nasuwa ba? Idan ranki ya bata, yar uwa, idan kina ta la haula wala quwwata illa billah, kin zo ki samu zuciyanki kamar an yaye miki wani abu. Idan kina cikin damuwa, idan kika shiga cikin damuwa, kina damuwa, kina da bakin ciki, ita yawan istighfari, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah, yawan istighfari yana yayi damuwa. Yawan istighfari yana yayi damuwa. La haula wala quwwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kanzun min kunuzil janna, wai taska ne na daga cikin taskokin aljanna. Salatu ala nabiyyu gama, idan kika yi ma Annabi salati ɗaya, Allah zai miki 10. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, ko Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai su dai iri-iri wanda kika iya. Idan kika samu lokaci kika yi ma annabi salati, yin ma annabi salati ma maluma suka ce yana yaye ma mutum bakin ciki. Akwai wani bawan Allah da yake gaya mana, ya ce ya shiga cikin damuwa cikin lokacin azafar kamin la'asar, amma da hankalin shi ya komo da ya zauna ya fara yi ma annabi salati, ba yi la'asar ba sai da ya ga mafita, sai da ya ga Allah ya buɗe mai mafita. Amma ba wai a ce salati yanda muke tama ambatan Allah ne mutum ya zauna ita la ilaha illallah la ilaha, ba irin waɗannan ambatan Allah ba ne, domin Allah da muke kiran nan ba kurma ba ne. Allah yana kusa da mu fiye ga igiyan wuyanmu. Zaki kina zaune cikin nasa ko a tafiye ma, in kina tafiya kina ambatan Allah, maimakon ki yi shuru kina tafiya, kina tafiya za ki kasuwa, kina tafiya za ki ina ne ziyara, kina tafiya bakin ki na motsi. Ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wai kada mutum ya bar halshen shi ya jike ba da ambatan Allah ba. Shi yasa ya zama kowane lokaci halshenki ya saba da la ilaha illallah, la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, Allahu akbar, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Kina roƙon Allah ya yafe miki, kuma na tuba zuwa gare ka da kankani da babba, da wanda na sani da wanda ban sani ba. Shi sa ko daga bayan sallah zaki ki samu nasuwa kina yi, in kina tafiya ma ke kada kika san yadda kike yi, amma ki yi ƙoƙari halshinki da bakinki yayi motsi, ba wai a bar shi cikin zuciya kawai ba, ana yin shi ke dai kada kike ji me kike yi, kuma ba she kin riƙa tasuba kina yawo ba. Ba ambatan Allah ne shi ka riƙa tasuba kana tafiya kowa ya san kaman kana ambatan Allah ba. La, kana ambatan Allah cikin zuci amma halshinka yana faɗi, kuma Allah ya san kai me kai bawan shi ne. Shi sa Allah yana ko'ina. Kina zaune kasuwa ko kina zaune shagonki, a lokacin da jama'a kafa ya ɗauke ba zuwa, sai shi ki soma ambatan Allah. Ina ji yin haka zai bar mu kusanta da Allah, yin haka zai bar mu samu abin da ke wurin Allah. Shi yasa ambatan Allah yana ba mutum kwanciyan hankali. Ambatan Allah yana ba mutum zuciyan shi nasuwa. In baki da nasuwa duka gabanki na faɗuwa, to doki la hawla wala quwwata illa billah, hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah wa ni'mal wakil, astaghfirullah. Kina ambatan Allah, wai komi zai yi miki ko komi zai same ki ko menene zuciyanki ke ce miki ne, in kika ce hasbi Allah wa ni'mal wakil sai ki samu kwanciyar hankali. Don wanga kalma Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam a lokacin da aka sa wuta, aka hasa wuta, aka doko shi wai ya kara turaye za a saka shi cikin wannan wutan nan, she mala'ika Jibril ya zo ya tambaye shi, shin Ibrahim kana neman taimako? Ya ce na neman taimako, amma wurin dai wurinka ne fala, amma dai wurin Allah ne ina so. Kalman da ya faɗi ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Da shi aka saka shi cikin wuta, ya zauna cikin wuta ko wata 40 ne ko kwana 40 ne kamar da maluma suka faɗi, ya fita komi bai canye shi ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a lokacin da aka zo aka ce mai kaman mutane an yi gangami fa, ana biyo ka fa, an yi gangami fa, za a zo a cutar da kai. Kalman da ya faɗi hasbi Allah wa ni'mal wakil. Shi sa yar uwa, hasbi Allah kuma idan kika ɗauke shi wallahi zai fidda ke cikin kowane damuwa, kowane cuta kuma ne ke tunkarowa To Allah kuwa ya ishe ki, ya isa kuma ya zamo abin dogaro, abin ga dogara. Ki faɗi shi cikin bakinki, ya tabbata miki kuma a cikin halshinki tsakaninki da Allah. Insha Allah za mu samu mafita, mu bar harshenmu ya zamo mai ambatan Allah. In ji.